Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Sunana Muhammad Sanusi Abubakar, kuma na jagorantar limanci a masallacin Jami'ar Sheikh Zarban da ke Yankaba.
A to, akramakallahu, za mu so mu ji ɗan falalar a wannan wata mai albarka, musamman kwanaki biyu da ake ɗauka ake azumtar su na Tasu'a da Ashura ɗin.
To, kamar yadda malam ya ambata falalar wannan wata, wato na gabago'o, wannan na ɗaya daga cikin watanni masu alfarma a jerin gwanon watanni na addinin Musulunci, wato kalanda ta Allah Subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa: "Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard, minha arba'atun hurum." To, saboda haka Allah ta'ala yana cewa wannan wata, wato kalanda wajen Ubangiji watanni 12 ne, kuma a cikin watanni 12 nan, tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai, akwai watanni guda huɗu masu alfarma. To, hudun na masu alfarma, wannan wata na Al-Muharram, wata na farko kenan, yana ɗaya daga cikin watanni masu alfarma. Sannan kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa mafi alkhairin azumi bayan azumin Ramadan, babu ya azumin da ake yin sa a cikin watan Allah da ake kiransa Al-Muharram. Saboda haka ya tabbata a sunna na ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam ana azumtar waɗannan kwanaki guda biyu musamman, amma kuma ana azumtar tun daga ranar farko har zuwa ranar 10 ga wanda Allah ta'ala ya fuwa cewa. To, amma inda ya tabbata akan batun lada shine wanda duk ya azumci wato waɗannan azumummuka guda biyu, Tasu'a da Ashura, ma'ana Tasu'a ranar 9 ga wata, kamar yau kenan 9 ga watan Almuharram, Ashura kuma 10 ga watan Almuharram. To, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce za a gafarta masa zunuban shekara guda. Ibn Abbas ya rawaito daga ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam akan cewa wato ma'aiki ya azumci ranar 10 ga wata, sai aka tarar da Yahudawa suna azumtar, wato misalin, sai ce me yasa suke azumtar wannan wata? Dama kuma can kamar da aka riga aka sani, azumtar wato misalin abin nan Ashura ya tabbata tun ma kafin zuwan Musulunci. Ana raya wannan sunna da Musulunci ya zo ma ya tabbatar da wannan sunna, amma da aka farlanta Ramadan sai aka ce to ga wanda ya ga dama. To, saboda haka sai zamana sunna ce ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To, da aka azumci 10 ga watan, aka ce me yasa ake azumtar 10 ga watan? A